كفى، ثم الصلاة والسلام على نبي المصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar kullum muna muku barka da kasancewa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, a inda muke tare da babban baƙonmu kuma malaminmu a wannan zaure, a inda yake amsa tambayoyi da kuma shubuhohi tare da warware shubuhohi waɗanda suke da alaƙa da shi'anci, waɗanda wasu waɗanda suke wajen wannan shi'anci suke amfani da shi a matsayin makami na sukan wannan mazhabi na shi'anci. Kamar kullum, kamar yadda kuka sani, babban bakon namu shine Samahatu Sheikh Nuhu Abdallah Nah. Akramakallah, barkan ku da zuwa.
Barkan ku dai, barkan.
To a yau tattaunawa mu za ta kasance ne akan shubuhan da ake amfani da ita, wasu kuma sukan yi da sigan tambaya. Sukan ce menene ya sa mukan ji 'yan shi'a a wuraren kafa hujja ko istidlali ko abin da ya kama da hakan sai su riƙa dogara da nakaltuwa daga littattafan Ahlus sunna, ma'ana littattafan malaman sunna kamar ce Bukhari ko Muslim ko Turmuzi ko al-Imam Suyuti ko Ibnu Kathir da abin da ya kama da haka. Sukan ce shin su 'yan shi'a ba su da littattafai ne na hadisi ko na tarihi wanda suke dogara da shi har suke tsallakawa su je makarantar Ahlus sunna wal jama'a, ko ya abin yake? Akramakallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum wal an a'da'ahum jami'a. Wannan tambaya ko kuma iskali da wasu suke ƙoƙarin yin mughalata da shi, Maulana, kusan dalilin da yasa 'yan shi'a suke yin haka, suke kafa dalilai kamar mu yanzu galibi a zaman ba ma amfani da littattafan a shi'a akan haka, muna istidlali ne da littattafai na Ahlus sunna. Akwai dalilai da suka jawo haka, amma kuma mafi muhimmancin su su ne dalili na farko shine akwai ilzami na khasm, domin da yawa daga cikin Ahlus sunna ba sa suna kamar izgili ne da littattafai na ruwayoyin shi'a ko abin da ya kama da haka, ko ba su yadda da su ba ma mutlaka.
Wato bayan da za ka kafa mutum hujja da abin da shi bai yarda da shi ba.
Da abin da ahsantum, wannan ita ce natija. Ba ta yadda za a yi ka kafa mutum hujja da abin da bai yadda da shi ba. Yanzu bari in baka wani misali, Maulana.
Na'am.
Kamar mutum ne ka zo za ka yi magana da mulhidi wanda bai yi imani da sabon Allah ba gabaki ɗaya ma.
Na'am.
Kana so ka tabbatar mai da cewa akwai Allah, akwai Ubangiji.
Na'am.
Za ka zo ka ce mai Bukhari ya ce ko ya zo a cikin Kafi?
La la abadan. Ba zai yadda ba, zai ce bai yarda da littattafan ba.
Ba za ka ce mai ya zo a cikin Alƙur'ani Allah ya ce akwai?
La la abadan.
Zai zama to wannan dauri ne ba. Ka ce akwai, bai yadda da Allah ba, ka ce mai akwai Allah, ya ce ma ina Allah, ka ce Allah ya ce. Ya zama zai zama kamar wasa ma kake mai da hankali. Dole kana buƙatar wata hanya ta uku wadda za ka tabbatar mai da samuwar Ubangiji maɗaukakin sarki, wanda wannan hanyar shine galibi ake amfani da hankali, dalilai na hankali da suke tabbatar da haka.
Na'am. Tunda har ya yarda da shi an yi ittifaqi akan wannan.
Ahsantum, ya tabbatar mai ta hanyar athar da suke nuni zuwa ga samuwar Ubangiji, kamar burhanin nuzum da ake cewa ko burhanin imkan, da dalilai masu tarin yawa da abin da ya kama da haka da suke tabbatar da samuwar Ubangiji, ba tare da ka ce mai ya zo a cikin Alƙur'ani Allah ya ce a ilahun ma Allah ko abin da ya kama da haka, ba zai yadda ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan kenan. Kaga zaka ilzamin sa da abin da ya yadda da shi, ya yi da hankali. Zai dalili ka ce mai alba'ar tadulla alal ba'ir.
Wato bayan da za Wannan abu ne wanda yana gani hankalin shi ya hukunta mashi.
Hakan a bayyane yake, ba ta yadda za a yi a ce wannan alƙalami ko wannan abu kaza ya samar da kansa da kansa.
Ba zai yiwu ba.
Wannan abu ne na annaqidani la yastami'ani, tufka da warwara ba za ta yi ba.
Na'am.
Ko ya yadda da addinin ka ko bai yadda ba, ya san wannan abu ne tabbatacce.
Na'am.
Da abin da ya kama da haka kenan, wannan ta wannan fuskar kenan.
Na'am.
Dole kana to mu ma Ahlus sunna idan muka zo muna ce musu, za mu zo mu ce musu a cikin Alkafi ko a cikin Bihar al-Anwar ko a cikin Man La Yahdurul Faqih ko ga sunan littattafan shi'a, za ka ce mai haka zai ga kamar wasa kake ma.
Na'am.
Amma in ka zo ka ce Bukhari ya ce, ka kama shi da abin da Bukhari ya ce, bai da ikon yin inkari.
Na'am.
Wannan kenan nukuɗa ta farko.
Na'am.
Sannan nukuɗa ta biyu da yake tabbatar da haka, yana kamar ishara ne ma da ƙarfin istidlali na malaman sunna a shi'a, na malaman shi'a da yake nuna ƙarfin istidlali da kuwa na littattafansu da a cikin istidlali, hujjojinsu.
Na malaman shi'a. Na'am. Wato ƙarfin hujjojinsu wurin kafa hujja.
Kamar ya kenan, Maulana, ba na ina so in yi yaƙi, amma ba ma da makami na nake yaƙi ba.
Ma'ana makami na yana ajiye, ban fito da shi ba, ina yaƙar maki da makaminsa a hannunsa.
Wato wannan yana nuna ƙwarewa kamar
Wani gwanancewa ne, ahsantum, da ƙwarewa da yake nuni zuwa ga wannan. Wanda ina tunanin Ahlus sunna ko shi'a, littattafan shi'a da rubuce-rubucen da aka yi a shi'anci, wanda ko bai fi na Ahlus sunna to za su yi kankanka, saboda duk wani fanni da zaka samu na ilimi, zaka samu shi'a suna gaba-gaba a cikin wannan. Za ga malaman shi'a sun yi rubuce-rubuce a kai, za ka same su suna da gwanin cewa a kai. Yanzu misali ka ɗauki ilimin nahawu, za ga cewa me za ga Abu Aswad Du'ali, wanda mene dan shi'a ne a cikin almajiran Imam Ali alaihi salam, wanda gabaki ɗaya ilimin nahawu ma ana danganta shi ne zuwa ga Imam Ali kama a wasu maganganu. Wannan kenan. Hakan ka ɗauki ilimin sarf, shi ma haka za ga Mu'az dan Muslim al-Harra, za ga shi ma za ga shi ne a gaba, wanda shi ma sananne ne, dan shi'a ne, wanda sun yi tarjama sama a cikin littattafan Ahlus sunna.
Kamar haka misali In ka zo gurin Khalil bin Ahmad al-Farahidi.
Fa Ahsantum maulana, ahsantum. Duk za ga a ɓangaren lugha za ka ga su Sharifin Rabi, za ka ga gaba gaba suna ciki, wanda ya yi Nahjul Balagha. In ka tsallaka ɓangaren lugha kenan. Haka ɓangaren tafsiri za ka ga irin su Shehu Dusi. Haka in ka tsallaka ɓangaren fiqh, za ka sami irin su Ibn Idris al-Hilli. In ka tsallaka ɓangaren irin su aqida, za ka samu Sheikhul Hilli da masu tarin yawa. Duk wani fanni da ka tsallaka za ka ga dan shi a gurin.
Allama Hilli wannan mai Manhajul Karama ko?
Ahsantum, wanda Ibn Taymiyya yayi a ainihin Minhajul Sunna nashi, kamar yana so ya mai raddi ne akan wannan. Wannan kenan. Haka an ka yanzu ka ɗauki kowane fanni, yanzu ka ɗauki falsafa, za ka samu irin su Mulla Muhammad Sadar a gaba gaba. A baya bayan nan ka ɗauki Said Baqir Sadar akan wannan fanni. Haka in ka ɗauki ɓangaren irfani, za ka samu irin su Sheikhul Bahjat a gaba gaba.
Ɓangare dai malaman shi'a suna
Ahsantum, za ka ga malaman shi'a a gurin da fannoni masu tarin yawa, za ka ga malaman shi'a za ka gansu a gaba gaba. To don haka ahli suna ba su ga yan shi'a ko littattafai ko rubuce-rubuce na istidlali da abin da ya kamata haka ba. Kawai dan shi'a na kudura ce ta sa da ƙarfin iko da gwanin cewa ke kafa dalilai da littattafan su, ta yadda in ka kafa mai dalili da littattafan ka ba zai zo ce bai yarda da shi ba, ga makaminka da shi na yaƙe ka.
Wato wani ma ban ƙara lura ne shine akar makallahu, hatta idan mutum zai dawo makarantun shi'a kamar hauzat da muke da su ko jami'at na shi'a, za ga suna dogara ne da littattafansu wurin karantar da ɗalibansu.
Ahsantum.
Ba sa buƙatuwa zuwa ga littattafan
Ba za ka je ba ka je wata hauza ka ga ana karantar da Bukhari ba. Ko
Wancan ana yi ne saboda a riƙe su da abin da su suka yarda da shi.
Abin da suka yarda da shi, saboda na kafa mai da na ba zai yarda da shi. Kenan ina buƙatar wani makami, kamar yadda muka ba da misali da mulhidi. Shi ma mulhidi akwai hanyar da zan koma in yaƙe shi. To shi ma wannan ga hanyar da zan ta makaminsa zan karɓa in soke shi da shi ko in yaƙe shi da shi. Wannan shine dalilin da yasa shi akwai dalilai masu tarin yawa da suke tabbatar da haka. Wannan shine abin da zamu iya ishara da shi a kan haka.
Allah gafarta malam, mun gode. To Allah gafarta malam, kamar ko da yaushe, ko akwai wani jan hankali da za ku yi ga masu kallo da masu sauraron mu game da irin ƙarairayi da akan jingina ma shi'a da ko da yaushe? Har yanzu su masu faɗin ba su yi ƙasa a gwiwa ba. To mu ma muna fatan kuma ba za ku yi ƙasa a gwiwa ba gurin faɗa musu gaskiya da kuma janyo hankalin masu saurare, saboda su kasance suna amfani da hankalinsu wurin bambance fari da baki.
Da bai gaskiya ne. Wannan kullum maulana dai an riga an sani, magana ɗaya ce kullum, hankali da kuma adalci. Shi kamar da al-Imam Ali alaihi salam yake faɗa, shi mutum ko dai zamanto ɗan uwanka addini ko mai kama da kai ne a halitta. To dole wannan shine ko da yaushe ka ringa kallon mutum, ko ba aqida ba ta haɗa mu ba, ko wani abu ya haɗa mu, saɓani baya warware soyayya ko haɗin kai misali da abin da ya kama da haka. In ya kaga wani abu ya saba, ka bibiya ka tabbata, ka ringa mutum ya ringa ɗaukar magana akan iska da wasu da suke son su soki wasu.
Kuma ya tafi haka, gobe kiyama Allah subhanahu wataala mai hisabi akan abin da ya taka da shi.
Ahsantum maula, ahsantum maulana. Wannan shine abin da zamu iya cewa.
Mun gode, Allah gafarta malam.
Ilahi wa rabbi.
To insha Allah masu kallo da masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan zama namu mai tarin albarka, sai mun haɗu da ku a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.